Su fitar da wata sanarwa ba game da wannan hari. Satar mutane don neman kuɗin fansa ta zama ruwan dare a Najeriya, kuma bayanai na cewa a baya miyagu masu ɗauke da makamai sun fi aukawa ma'aikata 'yan ƙasashen waje, musamman waɗanda ke aikin haƙar ma'adanai ko gine-gine. Sai dai a baya-bayan nan farmakin yana ritsawa ma da sauran 'yan ƙasa, musamman a kudanci da kuma arewacin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Kamaru, inda hukumomin ƙasar suka ceto ɗaliban wata makaranta da ke yankin renon Ingilishi su takwas da wasu 'yan aware suka yi garkuwa da su. Wani jami'i a yankin, Abdullahi Aliyu, ya ce 'yan bindigar sun shiga makarantar ne da ke yankin Esu a ranar Talata, inda suka azabtar da ɗaliban, wanda dukansu maza ne, kafin daga bisani suka yi awon gaba da su. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A yayin harin da 'yan bindigar suka kai, sun kunna wuta a ofishin shugaban makarantar tare da wasu ajujuwa biyu, sannan suka yi garkuwa da wasu daga cikin malamai da mataimakin shugaban makarantar. Ɗalibai da dama ne suka samu raunuka a yayin harin, wanda tuni aka kai su asibiti inda ake ci gaba da duba lafiyarsu. Abdullahi Aliyu wani jami'i ne a yankin, ya ce an sako ɗaliban takwas da aka yi garkuwa da su bayan da hukumomin tsaron ƙasar suka shiga tsakani. Sai dai bai yi ƙarin bayani ba kan halin da malamai da mataimakin shugaban makarantar ke ciki ba. Tsawon shekara 6 kenan da 'yan awaren suka ƙaƙaba dokar ƙauracewa makarantu a yankin renon Ingilishi a Kamaru. 'Yan awaren na kallon makarantun a matsayin wata hanya ta baiwa 'yan renon Faransa rinjaye na ci gaba da mulkin ƙasar. 'Yan awaren na kai hari ne kan ɗalibai da malamai da suka ƙi bin umarninsu. Sai dai har kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin harin da aka kai a ranar Talata. Kamaru dai na fama da yaƙi tun bayan da 'yan renon Ingilishi suka kaddamar da wani tawaye a ƙasar a shekara ta 2017 da zumar ɓallewa da ƙasar da kaso mai yawa ke amfani da harshen Faranshi don kafa ƙasarsu ta masu amfani da Ingilishi. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai dubban yara a Kamaru da ba sa samun ilimi sakamakon rufe makarantu da aka yi tun lokacin da aka fara rikicin. Kimanin mutum 6,000 ne suka mutu tun bayan fara rikicin, sannan mutum 750,000 ne suka rasa muhallinsu. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na duniya irin su Human Rights Watch sun zargi gwamnatin Kamaru da 'yan aware da aikata laifukan cin zarafin ɗan adam kan fararen hula. Haka kuma, ƙasar ta Kamaru na fuskantar matsalar masu iƙirarin tsatstsauran ra'ayin addinin Islama. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
A Jamhuriyar Nijar, duka sojojin Faransa da kayan aikinsu da aka tura ƙasan a matsayin wani ɓangare na yaƙi da masu iƙirarin jihadi za su fice nan da ranar 22 ga watan Disamba, in ji gwamnatin sojan Nijar a cikin wata sanarwa da ta fitar. Akalla sojojin ƙasar ta Faransa su 1,500 ne suka ke zaune a ƙasar a wani ɓangare na yarjejeniyar sojin da ta haɗa ƙasashen biyu. Faransa dai ta ce za ta kawo ƙarshen ficewar nan da ƙarshen wannan shekara. Sai dai duba da yadda aikin ke tafiya cikin sauƙi, nan da ranar 22 ga watan nan za su kammala kwashe sojojin da kayan aikinsu. Daga Yamai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cikin sanarwar da ta fitar ranar Talatar da ta gabata, rundunar sojin ta Nijar ta bayyana cewa a halin yanzu ana ci gaba da aikin tafiyar sojojin Faransa cikin tsari da kuma aminci. Sojojin Faransa 1,346 da kashi 80 na kayan aikinsu sun riga sun bar ƙasar. Ya zuwa yanzu sojojin Faransa 157 ne kawai suka rage a yankin ƙasar, ciki har da ma'aikatan kula da kayan aiki 75. A ranar 10 ga watan Oktoba ne ayarin farko na sojojin Faransa suka bar ƙasar tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sannan a hankali sojojin mulkin na Nijar suka yanke alakar da hambararrar gwamnatin ta kulla da wasu abokan hulɗar ƙasashen yamma. Bayan an ɗauki tsawon lokaci ana takun saƙa, Faransa ta yanke shawarar kwashe sojojinta, kuma Emmanuel Macron ya sanar da cewa za a kammala janyewar kafin ƙarshen shekara. A farkon watan Disamba, Yamai ta sanar da kawo ƙarshen ayyukan tsaro na Tarayyar Turai guda biyu, na farar hula da na soja, a daidai lokacin da sojojin da ke kan mulki suka karɓi tawagar Rasha.
Jamhuriyar Nijar dai na samun goyon bayan ƙasashen Burkina Faso da Mali, waɗanda su ma sojoji ne ke jagoranta su. Ƙasashen ukun dai na fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi. Kuma bayan Mali a shekarar da ta gabata, Burkina Faso da Nijar su ma sun sanar a farkon watan Disamba da ficewarsu daga ƙungiyar G5 Sahel a yau, wadda ta kumshi ƙasashe biyun da suka rage, cewa da Mauritania da kuma Chadi. Nijar dai na fama da hare-haren ta'addanci a yankunan yammacinta da kuma kudu maso gabashin ƙasar daga ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma IS. A ƙarshen taron kolin da aka gudanar a ranar Lahadi da ta gabata a Abuja, wasu ƙasashen yammacin Afirka da suka haɗa kai a ƙungiyar ECOWAS sun ci gaba da takunkumin tattalin arziki da kuɗi da suka ƙaƙaba wa ƙasar, inda suka ba da sharaɗi na samun ɗan gajeren wa'adin riƙon ƙwarya. A nasu ɓangare, ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa da ke aiki a Nijar sun yi kira a ranar Talata da su rage takunkumin tare da fatan ba da damar shigar da kayan agajin gaggawa daga makwabciyar ƙasar Benin. Suna nuna takaicin cewa ECOWAS bata ji kiraye-kirayen da ƙungiyoyin agaji ke yi na tabbatar da cewa fararen hula a Nijar sun samu muhimman kayan agaji na buƙatar agajin gaggawa a ƙasar. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai mu leƙa ƙasar Sudan, inda shirin samar da abinci na duniya ya yi gargaɗin cewa Sudan na fuskantar bala'in yunwa, wanda shine mataki mafi muni a matsalar ƙarancin abinci. Ana samun matsalar kaiwa ga mutanen da ke buƙatar agajin abinci cikin gaggawa tun bayan ɓarkewar yaƙi a watan Afrilu tsakanin ɓangarori biyu na jami'an tsaron ƙasar. Gargaɗin na zuwa ne da daidai lokacin da shugaban ƙasar Sudan, wanda ke jagorantar ɗaya daga cikin ɓangarorin da ke faɗa, ya sha alwashin ci gaba da yaƙi har sai ya yi nasara ko kuma sai ya mutu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kasar ta Sudan na fama da matsaloli na ja'ibar yunwa da ta kai mataki na kololuwar da aka taɓa shaidawa a lokacin kakar amfanin gona, a cewar wani bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya. Lokaci ne na shekara da galibi aka fi samun wadatar kayan abinci, amma kuma yawan adadin waɗanda ke fama da matsananciyar yunwa yanzu ya linka idan aka kwatanta da irin wannan lokaci a cikin shekarar bara. Kana wani gargaɗi na cewa muddin babu wani abu da ya sauya, abubuwa za su ƙara taɓarɓarewa nan da watanni kaɗan masu zuwa. Lokaci ne da masana suka yi gargaɗin cewa ƙasar Sudan ka iya faɗawa cikin mummunan bala'in ja'ibar yunwa. Tun kafin ɓarkewar yaƙin a cikin watan Afrilu dai, ƙasar ta Sudan ta riga ta faɗa cikin yanayi na ƙarancin abinci. Taɓarɓarewar harkokin tsaro ya sa da matuƙar wahala a samu shiga cikin yankuna da dama na ƙasar. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta ce ta samu kaiwa ga Khartoum, babban birnin ƙasar, inda tashin hankalin ya fara, sau ɗaya kacal a cikin watanni 3 da suka gabata. Ta kuma ƙididdige cewa mutum ɗaya kacal cikin biyar ne da ke tsananin buƙatar agajin abinci a can suka samu.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. Hukumar tallafawa ƙasashe ta Amurka da haɗin gwiwar gidauniyar Abdulsamad Rabi'u ta gyara cibiyoyin kula da cutar tarin fuka 10 a Najeriya. Cibiyoyin za su taimaka wajen yin gwajin cutar da kuma hana yaɗuwarta ta sassan ƙasar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
An rarraba aikin gyaran cibiyoyin kula da masu tarin fukan ne a sassan ƙasar, inda jihar Legas da Anambra da Oyo da kuma Rivers suka ci gajiya. Sauran jihohin da suka amfana sun haɗa da Kano da Bauchi da kuma Katsina. Waɗannan cibiyoyi sun samu gyara da kuma kayan aiki na zamani domin gudanar da gwaji da kula da masu ɗauke da tarin fuka a Najeriya. Najeriya, wadda ke matsayi na ɗaya a jerin ƙasashe da suka fi fama da yaɗuwar tarin fuka a nahiyar Afirka, tana fuskantar manyan ƙalubale a fannin kiwon lafiya, wanda kuma ke buƙatar kulawar gaggawa. Yanzu haka dai kusan kashi 5 na masu ɗauke da wannan cuta a duniya baki ɗaya suna Najeriya. Hakanan kuma cutar tana kashe mutane da dama kowace shekara a ƙasar. A shekarar 2022, hukumar tallafawa ƙasashe ta Amurkan ta samu tallafin dala 500,000 daga gidauniyar Abdulsamad Rabi'u domin gudanar da aikin yaƙi da tarin fuka da kuma cin zarafin mata a ƙasar. Wannan agaji ya zo daidai da wani irinsa da wasu ƙungiyoyin Afirka suka gudanar da tallafin hukumar tallafawa ƙasashe ta Amurkan, duk dai da nufin kawar da wannan cuta. A ƙarshen aikin dai, an samar da na'urorin gwajin cutar da magunguna da sauran kayan aiki a cibiyoyin da aka gyara.
Gaggauta tsarin daftarin da zai baiwa gwamnatin riƙon ƙwarya damar gudanar da ayyukanta a wani ɗan gajeren wa'adi na daga cikin sharuɗan da aka gindaya wa hukumomin mulkin sojan Nijar a ƙarshen taron shugabannin ECOWAS na jiya Lahadi. Abin da ke nufin a karon farko ƙungiyar ta aminta da juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli. Sannan taron shugabannin ƙungiyar ya buƙaci a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ma dukkan mutanen da aka kama a sakamakon wannan al'amari.
Kafin a fara duba hanyoyin ɗage takunkumin da aka kakaba wa ƙasar. Shugaban ƙungiyar farar hula ta Mojen, Siraji Isa, ya yaba da wannan mataki.
Ƙwallo ta koma hannun wa'annan sojawa, in dai suna tausaya ma al'umman Nijar, sannan kuma suna jin koke-koke da al'umma da bala'i da fatara da yau al'umman Nijar ta shiga ciki, to hakika ba wurin zuwa sai gona. Su amince da wannan sharuɗai a take yanke, ya kasance hakika wannan ƙasa ta koma bisa ga tafarki na demokradiyya.
Tsara zaɓuɓɓuka a yunkurin mayar da al'amuran mulki a hannun fararen hula na daga cikin abubuwan da ƙungiyar CEDEAO ta umarci hukumomin Nijar a kansu. To sai dai a nasa ra'ayin, wani ɗan siyasa Kana Habibu Kadaure na ganin lokaci bai yi ba da za a mai da hankali kan wannan batu, domin a cewarsa akwai wasu batutuwan na daban da suka fi cancanta a baiwa fifiko.
Ganin cewa muna cikin tashin hankali, muna cikin harkar ta'addanci, kuma ba a ma kafa wannan zauren shawara na 'yan ƙasa da ake cewa Conseil Consultatif. Dole ne a ba Conseil Consultatif daman ya zamna ya yi shawara tare da masu wakiltar jama'a, su zamna su yi shawara su ga cewa wannan lokaci ne kamata a ba wannan sojawan don su yi aikinsu. To kenan zance ne za a yi bisa kan wannan a ga shekara nawa, wata nawa ne ya kamata a tsaida. Ba ECOWAS ba ce za ta ce sai an ce kai tsaye ga yadda za a yi.
Taron ya naɗa shugaban ƙasar Togo Faure Eyadema da Patrice Talon na Benin da shugaban Saliyo Julius Maada Bio domin su shugabanci kwamitin shiga tsakani don ganin an warware rikicin siyasar ta Nijar. Ko da yake ƙungiyar ta jaddada cewa za ta ci gaba da saka ido domin tantance halin da ake ciki game da batun mutunta sharuɗan da ta gindaya, tana mai ikirarin amfani da ƙarfi matsawar ta fahimci sako-sako a shirin mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka.